أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون، تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك، ومن الأحزاب من ينكر بعضه، قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan hantsi na yininmu na 18 na azumtan wannan wata, watan Ramadan. Allah muke roƙo ya amsa mana. Iyaye mata da 'yan uwa mata masu albarka, muna tare a koda yaushe a cikin wayannan kwanuka domin karɓan saƙonni na littafin Allah ta'ala, wato Alƙur'ani mai girma. Dama shi Alƙur'ani shiriya ne. Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah ya ce shiriya ne ga masu tsoron Allah. Wani wuri ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, sai ya ce hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Sura Qur'ani shiriya ne, Allah ka shiryar da mu. Muna nan a suratu Ahzab tare da Alaramma Malam Aminu. Allah ta'ala ya marayuwa albarka. A jiya mun tike aya ta 24, liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim. Da sannan za mu tashi a aya ta 25 insha Allah. Na
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ajiya 'yan uwa masu albarka, ayoyi da muka karanta tun daga faɗin Ubangiji ta'ala, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, da ayar da ta biyo bayan ta liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim. Mun fahimci muhimman ababe kamar haka. Abu na farko, mun tabbatar da cewa Ubangiji ta'ala yakan yi yabo ga wanda ya cancanci yabo, kuma yakan yi suka ga wanda ya abin mene suka, kamar yadda yake faɗi ne a cikin suratul Fath, inda yake cewa liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Ko da ya kammala game da mu'minai, sai ya zo aya ta gaba sai ya ce wa yu'adhibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati dhannina billahi dhanna saw. Saraka in kai mai kyau Allah zai yaba ka, kuma zai gaya ma, zai baka sakamako. In kai mummuna zai zarge ka, kuma zai gaya maka tun rayuwa bata kare ba akwai mummunan sakamako. In kana da tunani da sauran rabo sai ka gyara don kada azaban nan ta shafe ka. To ya tabbata cewa Allah ya yi yabo ga muminai waɗanda suke cika alƙawari da kuma tabbatar da cewa su suna rayuwa ne don ci gaban addini, a inda ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Kaga wannan yabo ya musu, da kuma inda ya soki waɗanda ya soka, inda yake cewa wa yu'adhibal mai munafiqina in sha'a, sai ce au me au yatuba alaihim, ya azaba ga munafikai in ya ga dama, ko kuma in sun nemi tuba ya me ya yafe musu. Allah ta'ala ka yafe mana. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa waraddallahu alladhina kafaru bighaizihim. A ranar Khandaq Allah ta'ala ya maida alladhina kafaru, kafirai, ya maida su gidajensu da garuruwansu, sune al-ahzab, wato Quraishawa, Banu Ghatfan da kuma wasu ƙananan ƙabilu wanda suka haɗu da Quraishawa kamar Banu Asad da kuma Banu Kinana, duk sun taho cikin dandazo da ayari na Quraishawa. Allah ya maida su gida. Alladhina kafaru kenan, bi ghaizihim, sun tafi da bakin ciki da fushi. Me bakin cikin? Ba su samu nasaran afka ma musulmi a ina? A Madina ba. Sai ya zama suna bayan katanga, musulmi na ciki. Khandak ta raba tsakani, sai dai challa kibiya, sai dai harbi daga nesa, a haɗu ai gaba da gaba ai mubaraza, Allah ya hana. Waye ba musulmi kariya? Waye hana a cutar da su? Waye nuna makafirai cewa musulunci nashi ne? Allah. Shi yasa ya zaɓi addinin, yace in zaka bauta mai, ka bauta mai ƙarƙashin musulunci. In ka bauta ma Allah ƙarƙashin musulunci, ya maka alƙawarin safety na rayuwarka, ya maka alƙawarin safety, kariya da tsari na dukiyarka. Jama'a, ba wanda yake cikin amana da aminci kamar musulmi. Kaga sallolin nan da kake yi suna baka kariya, suna baka aminci. Duk sanda ka yi su kaman ka ƙara kusantan Allah ne, cewa Allah na bauta maka kamar yadda kake so, ni ma ka tallafe ni. Ai shi yasa muke cewa me? Iyyaka na'budu. Allah ai bautan kai muke mawa. To tunda mun bauta ma, ka yadda mun bauta ma, to mu kuma wa iyyaka nasta'in, mu ma muna neman kai mana tallafi. Kai sallah sai baka abinci, kai sallah ka bauta mai sai baka lafiya, kai sallah ka bauta mai sai baka jali, kai sallah ka bauta mai sai baki miji, kai sallah ka bauta mai sai ba ki miji, kai sallah ka bauta mai hayan da kuke yi sai raba ku da hayan ya baku gidan kanku, kai sallah ka bauta mai sai ɗanka ya samu admission, kai sallah ka bauta mai sai ɗan ya gama aiki, ya gama karatu da kwali kuma sai ya samu aiki. Ba dai ka yi bautan ba, to nemi taimakon shi kuma zai me? Zai taimaka. Ababe ne guda biyu. Shi yasa a cikin hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake siffanta suratul Fatiha, hadithi ne kudusi, Allah ta'ala yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama qasamtu as-sala baini wa baina abdi nisfain. Na raba as-sala, nan ba sallar da muke ake nufi ba, ana nufin suratul Fatiha, domin dama ana ce mata suratul sala. Yace na raba suratul Fatiha kashi biyu, baini wa baina abdi, da ni da wa bawa. Sai ya ce nisfu hali Wa nisfuha li abdi, rabin Fatiha na wane, rabin Fatiha na bawana ne. Wa li abdi ma sa'al, kuma abin da bawana ya roƙa a ciki zan bashi. Ina ne na Allah, ina ne na bawa? Sai ta idza qala abdi, idan bawana ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawana ya gode mun. Bawana me ya gode mun. Kina Allah na so ayi me? A gode masa. Wa idza qala abdi, ya ce idan bawana ya ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce athna alayya abdi, bawana yayi yabo gare ni. Wa idza qala abdi, in bawana ya ce maliki yawmiddin, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawana ya girmama ni, ya ɗaukaka ni, ya martaba ni, ya yi min kirari. Wa idza qala abdi, idan bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako, sai Allah ya ce nisfu hali wa nisfu hali abdi. Wannan ayar kashi biyu ce, rabin ta nawa ne, rabin ta na bawa. Ina rabin da yake na Allah? Iyyaka na'budu, gare ka muke me bauta. Sai ce wa nisfi hali abdi, ɗaya rabin kuma na bawa ne. Wanne ne ɗaya rabin? Wa iyyaka nasta'in. Yana bauta yana neman taimako, tunda ya bauta min ni kuma ya nemi abin da yake so zan me. Yar uwa, wallahi tabbaci daga Allah, in zaki bauta ma Allah duk abin da zaki nema zai baki. Shi abin da zaka roƙa a wurin Allah ya baka yana ɗaukan matakai guda uku. Ko dai ka roƙa a baka shi cikin gaggawa, Allah yana yin wannan. Ko ka roƙa ba zai baka shi cikin gaggawa ba, sai ya maka wa jinkiri, ba zai baka a lokacin ba, don kila a lokacin ba zai fi zama maka alkhairi ba, kai ne baka sani ba. Ba ku fahimce ni ba? Haka yake a tsarin Allah. Ko dai ka roƙa cikin gaggawa ya baka a cikin gaggawa, ko ka roƙa sai ya maka mai jinkiri. Kai kuma kasuwa baka da wurwuri, hana ka haba Allah, mu biyar ne Allah, duk mun roƙa ka ba huɗu, ni baka bani ba. La'alla a maka jinkiri shi yafi zama alkhairi, shi yafi zama alkhairi. Wannan gaba kar in wuce ta, barin baku misali akan ta. Akwai wata yarinya da ta taso a cikin gidansu. It's a very large family. Gida ne mai dan faɗi, mai yalwan 'ya'ya, kuma akwai iyaye a gidan, ɗaki ba ɗaya ba. Sai ya zama shekarunta tana karatu, kowa na karatu a gidan. Shekarunta sai ya wuce na ƙannanta ma. Ƙannan suka dinga samun mijin aure suna barin yayansu. A irin al'umma haka, musamman na iya cewa Hausa Fulani, irin wannan yana sa damuwa ko? Ko baya sa damuwa? Musamman farkon wanda ke shiga damuwa ba kamar uwar 'yar. Uwar 'yar tana fara shiga damuwa, irin ƙannanta na ta samun miji, ni 'yata ko oho. Sai ka ce wata kaza kuma ba kyau aka fita ba, kuma ita ma ba ta da irin nata sifan ba ne. Me ya kawo haka? Zaga ana ta addu'a, ana ta addu'a, ana Allah kawo miji. Kaga su abin da suke so Allah ya kawo miji a wannan lokacin, sanda suke cewa Allah ya kawo miji. Jama'a, sai da kannanta biyar ta raka su gidan aure. Ta raka kannanta biyar gidan aure. Kai ta kai ga tana ɗaukan ƴaƴansu ta goya. Ita wa yayansu. Bari ku ji da yake shi Allah ta'ala idan yana son ka da abin da yafi zama alkhairi, sai maka jinkiri. Kai tunda ba da kai ake mitin ba a fadan Allah, kai baka san yadda tsarin yake ba. Jama'a, bayan ta kai shekara 30, 30 a wurin mutane ba ana tunanin an ɗaya tsammani ba, sai wani mutum mai addini, babban ma'aikaci, mawadaci, mai abin hannu, mai mutunci, mai kirki, nagari, ɗan dangi, yana da mata da 'ya'ya biyu. Ɗan farko da ɗan biyu an samu jinkirin haihuwa, sai matarsa ta rasu. Bayan idan an gama zaman makoki da komai da komai, sai abokai da 'yan uwa suna masa maganan aure, sai ce ku ƙyale ni in samu natsuwa. Sai wani wanda ya isa da shi cikin 'yan uwa ya ce wani natsuwa, wannan yaran ina za mu kai su? Dole a nema musu uwa, a samu wanda za ta riƙe su. Kai yanzu zafin matarka ne, mu ma muna jin zafin ta, amma makomar yara fa suna samun tarbiyya a gabanka a gidanka, so kake a watsa su cikin dangi kuma zai samu wata tarbiyyan daban? A'a, mu muna son tun wuri ka yi aure. Sai ya ce to yana da choice, zaɓinsa. Sai ka ce me zaɓinka? Sai ya ce zaɓinsa baya son yarinya. Kun ji ɗaya? Bai son yarinya. Ya ce domin ba za ta iya zuwa ba ta fara wahalan 'ya'yan da bata haifa ba.
Ya ce in ta zo tana yarinya za ta so ta ci lokacinta, bai son yarinya. Yana son wadda take da maturity, shekarunta ya ɗan matsa. Ya ce ko tana da ɗa ɗaya ko tana da ɗa biyu, in an yaba da ita ta zo da yaranta, in ba baban su ya riƙe ya amsa ba, ta riƙe min nawa in riƙe mata nata. Ni abin da nake so kenan. Jama'a, kawai sai faɗuwa ta zo daidai da zama. Sai wani ya ce aiko akwai 'yarmu wannan da nake gaya muku mai shekaru 30, sai aiko akwai 'yarmu kuma she is mature enough, bata ma ya aure ba. Sai ce alhamdulillah, ni ba ma zan wuce ba sai na ganta. Jama'a, aka je ya ganta, ya ce ta yi. Sai ya ce ta sa makanta sadaki. Ya ce kar kowa ya ce komai. Ta sa makanta naira 70,000, ya ce kuɗinki 150,000. Ya ce yana so ya ga babanta. Aka tattauna komai. Jama'a, within 2 weeks, sati 2 ta shiga gidan. Sati 2 ta shiga gidan. Barin gaya muku wani abin da zai burge kai baka sha'awa. Sai gashi wallahi duk ɗan uwanta da ta aure, wayannan da suka riga ta wa aure, sun koma suna da buƙata a wurinta kuma tana musu. Lokacin da iyayenki addu'a take addu'a, ba a lokacin ake son mijin ya zo ba. To shi kuma Allah da yake akwai abin da ya ɓoye a cikin iliminsa ba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya ce ni ina da sanin abin da ku ba ku san shi ba. Yace asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Kukan so abu ku kallafa rai ko ku ce sai yanzu yanzu, kuma an ba ku yanzu ya zama muku sharri. Allah ya ce wa asa an takrahu, kukan ki abu ba ku so, ko a kawo mata wani, ni ban san shi, ni wallahi da auren wannan gwanda in mutu. Kila ma ya zama wa huwa mene khairul lakum, kila shine me alkhairi ne. Ku auna wannan ku gani, rayuwar bawa shi kanshi bai san yadda take gudana ba. Kawai kana kallon kanka ne, Allah ne ke gudanar da ita, remote din ba ta hannunka. Ƴan uwa masu albarka, abin da nake son dawo da hankalinmu zuwa gare shi shine Allah ta'ala ya mai da kafirai sun tafi da bakin ciki, sun tafi da damuwa don ba su cimma burinsu ba. Lam yanalu me khaira, ba su cimma burinsu ba. Menene alkhairin da ba su samu ba? Muraduhum, ba su cimma manufarsu ba. Min adh-dhafri bil mu'minin, nasi nasara akan wane? Musulmai. Ba su nasara akan musulmai ba, ba su ɗibi ganimin mu ba, ba su fasa katangan Khandak sun me sun shigo mana Madina ba. Allah ya mai da su da ƙarfafan ababe guda biyu. Abu na farko guda uku. Abu na farko mala'iku. Mala'iku dama Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum, sai ce idh ja'atkum junudun, sai ce fa arsalna alaihim rihan, sai ce wa junudan lam tarawha. Aka turo wata rundunan da idan ku ba sa gani, su ne mala'iku. Kaga na farko an kore su da ƙarfin wa kenan? Mala'iku. Abu na biyu rihan, iskan nan mai ƙarfi wanda ta dinga tumɓuke rumfunansu, ta hana musu natsuwa, ta dinga tumɓuke tukwanansu, tana kifarwa. Jama'a, malaman tafsiri Allah ya saka musu da alkhairi, suka ce abin da ya sa wannan iskan bata zama irin iskar da aka halakar da Adawa ba. Kazzabat adun fa kaifa kana azabi wa nuzur, inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamir tanzi'u an-nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir fa kaifa kana azabi wa nuzur. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به. إنا قبا ريح ريح إسكاج إسكاج فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. إن وما سؤال بركة Allah ya ambaci wannan da yawa da yawa. Alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa kadzabat Thamud wa 'ad bil qari'a fa amma Thamud fa uhliku bit taghiya wa amma 'ad fa uhliku bi ri'in rih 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 rihan sarsaran, nan kuma rihun fiha azabun alim, nan kuma fa uhliku bi ri'in sarsarin atiya. Wuri da yawa Allah ya ambaci iska ce, amma ita iskan subhanallah cikinta azaba ne, babu albarka.
Malaman tafsiri suka ce da yake Allah ya ma manzon Allah alƙawari, shi al'ummarsa ba za a taɓa halakar da ita da irin nau'in halakar wanda aka yi ma al'ummun baya ba. Ba za a halakar da mu ba da azaba irin ta adawa ta iska. Allah ya alƙawari ga manzon Allah ba zai halakar mu da mu ba da azaba irin ta tsawa tawa ta samudawa. Allah ya alƙawari ba zai halakar da mu ba da azaba irin ta mutanen Annabi Lut, a ɗauki gari a kifa. Allah ya alƙawarin ba zai halakar da mu ba da azaba irin ta Fir'auna, nutsarwa a me a ruwa. Duk an mana alƙawari ba za a mana ba. Shi yasa tasu iskan da ta tashi zuwa ita wa iskan ta Ahzab sai ta zo mai kada wuri, mai hana natsuwa, mai hana zama. Tambaya, inda Allah ya ga dama ta zama ta azaba ba za ta zama ba? Za ta zama. Amma me ya hana? Alƙawari da Allah ya yi. Alƙawari da Allah ya ce ba za ta zama ta azaba ba, sai dai a ɗan kaɗa su, a ɗan rikita su, a ɗan sa su su fita hayyacinsu, su zama sun ɗimauce. Hakan kuma ya faru har suka watsi. Manyan rundunoni guda biyu. Runduna ta uku ita ce rundunar addu'a, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ranar Ahzab. Ya yi mene? Wannan zai nuna mana muhimmancin addu'a ga musulmi. Duk halin da ka shiga, kar ka ɗauka addu'a ƙaramar abaci. Me ya kuɓutar da Annabi Yunus daga cikin cikin kifi? Ya aka yi Annabi Zakariya ya samu haihuwa? Kun yadda? Ya aka yi Annabi Ayyuba ya warke daga ciwo? Kun yadda? Me ya faru da maman na Maryamu? Me ta yi aka ba ta ‘ya ta gari? Addu'a. Addu'a. Jama'a, muna wasa da addu'a. Sai ka ji mutum yana ganin dabarar shi za ta ba shi. Ƙarya kake. Ƙarya kake. Jama'a, kun ga addu'a? Kun ga addu'a? Allah ma ya ce ba dan addu'a ba da ba ruwan shi da mu. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Yace kai na kusantar ka ta kun sa ku a dustbin ba dan kuna addu'a ba. Allah na san addu'a. Ka daga ka ce ya Allah, sai ka ga ya waiwaye ka, me matsalanka? Kila ma fa ka saba mai da minti 10, amma da ka ce ya Allah sai juyo ya kalle ka. Ka san cewa ba wanda zaka kira in ba shi. Ka san ko babanka ka kira buƙata ba za ta biya ba sai Allah ya so. Ka san kowa ka kira buƙata ba za ta biya ba sai Allah ya so. Allah sai ya ce ka gane ni ne? Ka san ni ke da taskar arzikin? Ka gane ni ke badawa? Ka gane ni ke yaye damuwa? Barin kalle ka tunda ka kira ni. Allah na so a kira shi. Me ya ce mana? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce kai ku roke ni fa, kuma zan karɓa muku in ku roke ni. Malamai suka ce akwai ababe guda uku, duk sanda aka yi ɗaya ɗaya sai ya faru. Uku ne suna tare da uku. Abu na farko shine addu'a. In dai za a yi addu'a to buƙata za ta biya. Shine wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce ku roke ni zan karɓa muku. Ku roke ni mene? Zan karɓa muku. Kenan sai mu ce addu'a tana tare da biyan buƙata. Ɗaya na tare da ɗaya kenan. Ka roƙa za a biya ma buƙata. Abu na biyu da ke tare da ɗan uwansa shine godiya. In dai Allah ya baka ni'ima ka gode, ya ce zai ƙara ma. Ya ce la in shakartum, in dai zan baka abu ka gode sai na ƙara ma. Kai Allah na gode da ka bani mijin nan mai sona. Allah ya ce shi kuma in ya tashi sai ya ba mijin wadata. Sai ki ji rayuwar gidan ta ƙara daɗi. Inda a ce za a ce miki babu aljanna, sai ki ɗauka gidan aurenki ne ma aljanna. Gidan aurenki ne aljanna saboda daɗin da Allah ya sa a gidan. Mijin daɗi, gidan daɗi, abincin gidan daɗi, kai masha Allah. Da ya shigo sai ki ji kamar menene? Ba ki son wata matsala. Da kin gan shi sai ki ji ke duk ciwon ki na duniya ya me. Jama'a dan Allah barin muku tambaya kuma kar ku ɓoye mun, ku mata ne. Da Allah idan baki da lafiya, in mai gidanki da ke son ki ko kike son shi ya zo kusa da ke, da Allah baki ji kamar kin dan warke? Ko yin shiru. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ah, ya faru. Ya faru. Bari ku saurara ku ji. Akwai wanda take jinya a gadon asibiti. Gadon asibiti. Tana jinya a gadon asibiti. Mamanta ta zo ta zauna awoyi, amma numfarfashi take yi. Yayarta ta zo bata daina numfarfashi ba. Guggonta ta zo bata daina, mijinta na zuwa. Masha Allah. Yanzu an daina, ba wata matsala ku. Mai gida ya zo. Mai gida ya zo. Saboda a baka mijin da kake so ka gode ma Allah, sai Allah ya ma ƙarin ni'ima. La in shakartum, Allah ya baka wadata, ka tuna da talakawa, ka tuna da ƴan uwanka, ka dinga kashe kuɗi inda ya dace, Allah zai ma ƙari. Allah ya baka muƙami, ka dinga yin adalci, Allah zai ƙara daga matsayinka.
Allah ya baka ilimi ka dinga fahimtar da wanda ba su da shi, Allah zai ƙara maka ilimi. Allah zai mene? Zai ƙara maka ilimi. Kullun sai ilimin ka ya ƙaru. Sirrin ƙaruwar ilimi karantarwa. Sirrin mene? Karantarwa. Shi yasa malamai suka ce kowane abu yana da zakka. Kuɗi suna da zakka kamar yadda musulunci ya sani. Ilimi zakkar shi karantarwa. Ilimi zakkar shi mene? Kenan da za a baka ilimi ka riƙe baka karantar da kowa, to har yanzu Allah na binka bashin zakkan wannan ilimin. Saboda baka fitar da zakkan ilimin ka. Allah ya sa ana jin saƙon nan. Shi ko muqami ko kujera ko matsayi ko sarauta ko mulki, babbar kujera ita kuma zakkatta ai amfani da kujeran wajen yi ma mutane mai adalci da sama musu abin da ya kamata a sama musu don rayuwarsu ta yi kyau. Kowane abu da Allah ya ba bawa na baiwa akwai zakkar da ake so bawa ya fitar a ciki, kuma wannan zakkar ita ce godiya. La in shakartum, idan na baku kuka gode, alƙawari ni kuma zan muku ƙari. Allah ya sa kuna jina. Abu na uku da malamai suka faɗi shine suke cewa bayan maganar addu'a, bayan maganar mene, neman gafara, suka ce in dai ka nemi gafara a wurin Allah, shi kuma Allah sai ya yafe maka. Aina faqultu astaghfiru rabbakum, sai ce innahu kana ghaffara. Kun gane magana ai? Wa inni laghaffarun liman taba. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. كون غني ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Alƙawari ne daga Allah, in kai addu'a zai biya ma buƙata, in ka nemi gafara zai yafe ma, in ya baka ni'ima ka gode zai ƙara ma. Bakwa jina, zai ƙara ma. Saurara. So da ka ƴan uwa masu albarka, abu na uku da manzon Allah ya amfani da shi a yaƙin mene Ahzab ita ce addu'a. A ranar Ahzab da annabi ya ga abuwa sun yi tsanani sai ya ce Allahumma munzilal kitab, ya Allah wanda kai kake saukar da alqur'ani, sari' alhisab, ya Allah wanda kake gaggawan hisabi in kiyama me ta tsaya, ihzimil Ahzab, ya Allah ka rugurguza wa'annan taron dangin. Allahumma hzimhum wa zalzilhum, Allah ka rugurguza su ka girgiza su su kaɗu. Hadisin na cikin Bukhari da Muslim, kuma wallahi sun girgiza, hankalinsu ya me. Da aka gama, annabi sallallahu alaihi wasallam tunda yayi addu'a an karɓa, shi kuma sai ma Allah godiya, ya ce la ilaha illallah wahda, babu abin bauta da gaskiya sai Allah mai shi kadai, sadaqa wa'da, ya gazgata alƙawarin da ya min, wa nasara abda, ya taimaki bawansa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa a'azza junda, ya ɗauke sojojinsa su ne sahabbai, wa hazama al-ahzaba mai wahda, ya rugurguza rundunan kafirai shi shi kadai, wala shay'a ba'da, babu abin da yake bayan Allah. Allah shine saman komai, ko ba shi ba ne? Akwai wani abu da yake sama da Allah? Babu. Saraka yan uwa masu albarka, annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu karfafan ababe guda uku wajen mai da kafirai da kora su, shine mala'ikun da Allah ya sauko wa anzala junudan lam tarawha, da kuma mene iska ko rihan da aka faɗi ko, sai kuma addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Yan uwa, addu'a tana da muhimmanci, Allah ka taimake mu. Wa kafa Allahu almu'minina alqital, Ubangiji ta'ala ya isar ma da mu'minai yaƙin. Me ake nufi ya isar musu da yaƙin? Shine ya ɗauke musu yaƙin, ba a gwabza ba, shi sai yaƙin da kanshi. Da ya so a gwabza sai katanganta rushe, ko kafirai su samu wata kafa su yi me, su shigo. Kun fahimci magana na? Ko kuma ya nuna ma musulmi ku tsallaka sai a haɗu. Amma duk ba a yi ba, suna can su ma suna nan, khandak na nan, katanga na tsakani. Allah ya hana yaƙin, ya ɗauke yaƙin, ya wadatar mu da musulmai mai yaƙin. Na'am, birrih, ta hanyar turo iska, wal mala'ika da mala'iku. Wa kana Allahu qawiyyan, Allah ta'ala dama ya kasance ƙaƙƙarfa ne ala ijadi ma yurid, Samar da abin da yake so, yana da ƙarfi wajen ya samar da duk abin da yake nufi. Azizan, Allah ta'ala mabuwayi ne, ghaliban ala amri, mai rinjaye akan mene al'amarinsa. Ƴan uwa masu albarka, saƙonni da yawa a cikin wannan aya. Me yasa Allah ya taimaki sahabbai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Suna yi da shi ne, shi yasa shi ma Allah yake yi da su. Ƙa'ida ita ce man kana ma Allah kana Allahu ma'a. Duk wanda yake tare da Allah, Allah ma yana tare da shi. Ƴar uwa mai albarka, akwai yiwuwar a rayuwarki kina da abubuwan da kika sa a gaba sun kicime, sun ki samuwa. Ki koma ki duba, anya ke da Allah kuna da alaka? So da Allah, barin tabbatar miki, yana tausayin ki fiye da kowa, yana son ki fiye da kowa, yana nufin ki da alkhairi fiye da kowa. Ku kalli abin da Allah ya dinga faɗi a suratul Nur a lokacin da aka yi ma Aisha ƙazafi. Allah ran shi ya ɓaci, an ɓata ma manyan mutane suna, amma wuri-wuri zaka je na cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, sai ce ba dan falalata akan ku ba da tausayina akan ku, abin da zan muku wallahi da kun gani. Akan taba darajan wa? Sai ka ji ya ce ba dan falalata akan ku da tausayina ba, wallahi da kun gane kuskuren. Sai ka ji ya ce wa anna Allaha raufur rahim wa nuri wa anna Allaha tawwabur rahim. Me yasa? Saboda Allah yana jin tausayin mu sosai. Ruwa, Allah na tausayin ki sosai. Ki koma gare shi, ya shirya miki rayuwa mai kyau. Kin kasa ganewa ne saboda kin bar shi kafa ɗaya kike bin Allah, kafa ɗaya a waje. Ɗebi kafafuwan duka ki miƙa ma Allah, shiga gaba ɗaya, ki gani in Allah ta'ala bai yi da ke ba. Muna manta wasu abubuwa. Allah nan shi yayi mu, ko ba shi ba ne? Waye azurta mu da numfashi? Nawa muke biya? Ku gaya min nawa kuke biya a numfashi. Daga safe zuwa yanzu sau nawa kika yi breathe in, breathe out? Oxygen da carbon dioxide so nawa suka fita suka shiga? Wa ya samar da oxygen din? Wa ya samar da carbon dioxide din? Baki da tunani ne? NEPA ba ma kiya samun constant electricity, ba a samun wutan kullum, amma duk wata, saboda tsarin dan adam ne, ka sha baka sha ba sai ka biya. Numfashi, kai numfashin kai sallah ba kai sallah ba baka biya. Kai numfashin ka saba ma Allah baka biya. Ko ba yi? Sai mutum ya numfashi kuma ya saba ma Allah, kuma Allah bai ce masa to tunda kai numfashi ka saba mun sai ka biya. Da wanda ya numfashi ya bauta, da wanda ya numfashi ya saba, ba mai biya. Musulmi ya numfashin ya bauta, wanda ba musulmi ba ya numfashi ya ki bauta, dukansu ba mai biya. Wannan ni'ima ta Allah ta'ala karama ce. To ya kamata magana tausayin Allah akan mu, tausayin Allah akan mu. Ku kalla gidaje nawa ne suke kwana iya abin da suka ci shi kaɗai ne a gidan. In ba ƙwayar shinkafa ba wadda ta ɓoye a ƙarƙashin gado a yayin ɗebowa, ta faɗi a yayin awo, ba sauran abin da za a ci a gidan. Amma gari na wayewa Allah ya tanada musu abincinsu. Garin na wayewa zaka ga ikon Allah. Kila wajen sahur sun ce ya Allah, yadda ka ba mu na sahur ɗin nan, Allah ka ba mu na buɗe baki. Ba da shi kuka kira ba, cewa kuka ya Allah. Kun gane ba mai baku sai shi. Kun gane shi ke da taskan. Walillahi khaza'inus samawati wal ard. Taskar sama da ƙasa na hannun wa? Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Yace babu wani mai rayuwa a bayan ƙasa face abincin shi na wurin Allah. Shi ba abin da Allah yake so ka kira shi. In kina so in baki mamaki, ki je ki gwada. Lokacin da shinkafan ki ta kare a daki, kika girgiza buhu, ce to ya Allah kaga buhu, Allah ya kare babu komai, ya Allah kai ka ba da wanda aka ci, Allah ya kare wanda ka bayar, Allah ka kawo wani. Jira ki ga ikon Allah. Ba da kin gaya mai ba, koma gefe guda. Mai gida zai fita kuma zai gaya miki cewa bai wahala ba. Cimkin ina zuwa na samu kwastomomi na jira na. Abin nan ma 500 500 nake sai da shi, amma su da suka zo da yake suna nema ma 700 700 suka siya. Shi yasa da na ga kuɗin ma ya samu da yawa, sai na ga in siyo mana buhun shinkafa. Sai ki ce kai Allah, you are wonderful. Allah kai abin mamaki ne. Ɗazu na ɗaga buhu na girgiza, Allah sai ga buhu ɗaya. Ko ba haka ba ne? Wata tana nan tana ya Allah, yau shekara 2 lokacin corona, mutum wancan shekaran da ya mana a tamfa, corona ta zo ba a samu an yi ba, ta kori arzikin. Ya Allah, to ga wannan an zo, Allah ka taimaka ka sa a samu a yi. Yana zuwa ya dawo kawai sai kiga ya zo miki da kala uku, ya ce zaɓi wanda ke so. Mai gida, in zaɓi wanda nake so. Ashe yana so ya surprising ki ne, sai kin ce wannan nake so.
Sai ya ce to shi kike so ko to ɗauka, to biyun ma haɗa da su. Allah din ni kadai ka mai gida, you are very very wonderful. Ba mai gida ba ne wonderful, Allah is the most wonderful. Allah shine babban abin mamakin da ya ba mai gida ya mai ya kawo. Ba mai gida ba ne ya kawo, shi sababi ne. Allah ke ba da arziki, mai gida sababi ne. Shi ya zama access ta hanyarsa saƙon mai ke zuwa. ‘Yan uwa masu albarka, wa kafa Allahul mu'minina alqital. Allah ta'ala yadda ya ɗauke mu annabi, ya hutar da shi, ya wadatar da shi yaƙin, a yanzu ma zai iya wadatar da ke duk abin da kike nema in har kin riƙe shi, kin yadda shi ne kadai ya cancanta a yi mai abauta mawa. Allah ta'ala muna kasa fahimta shi ne, muna kasa gane waye shi ne, ba ma gamsuwa da waye Allah, shi yasa muke samun matsala. Da muna gamsuwa da waye Allah ba za mu samu me matsala ba. Allah ka shiryar da mu. Allah ta'ala mai ƙarfi ne kuma mabuwayi ne a cikin al'amuransa. Allah ya samu dace. Nawa.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Ayar da muka gama yanzu ta gaya mana irin yadda Allah ta'ala ya kunyata kafirai ɓangaren Larabawa. To tambayar da mai karatu ya kamata ya yi ko mai saurare shine, to yanzu mun ji yadda aka yi da Qurayshawa da Larabawa, su sun koma cikin bakin ciki da damuwa, ba su yi nasara ba. Ina labarin internal enemy, makiyi na cikin gida, suwa ma kenan? Kun manta? A'a, Yahudawa dai. Ina magana internal enemy? Ba an sa annabi a tsakiya ba ne? Ga kafirai ta waje, ga makiya ta ina, ta cikin gida? To yanzu za mu yi magana akan Yahudawa, su kuma ya Allah ya da su tunda suna gari ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa anzalal ladina zaharuhum, wa'annan wa'anda suka mara makafiran can baya, zaharuhum suka mara ma al-ahzab baya, su kuma Ubangiji ta'ala anzala sai ya wato sakko da su, ya sakko da su daga ganuwarsu. Dama suna da ganuwar da suke alfahari cewa ita gare su kariya ce. Min ahlil kitab, daga cikin ahlil kitab, ay al-yahud min bani Quraiza, su ne Yahudawa na bani mai Quraiza. Min sayasihim, daga ganuwoyinsu, ay husunuhum, ganuwa jam'u sisiya. An aka ce sisiya ana nufin ganuwa ɗaya, amma sayasihim ana nufin wato ganuwa da yawa. Wa huwa ma yutahassanu bih, shine wurin da mutum ke shiga sai ya kare kansa daga zuwan wa maki. An gane ai ma yutahassanu bihi. Shi yasa ake ce ma littafin addu'o'in na Hisnul Muslim, ma'ana ganuwa ko katanga ko garkuwa tawa ta musulmi. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, Ubangiji ta'ala ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Zamu ji yadda aka yi musu suma al-khawf. Fariqan taqtulun, ɓangare daga cikin su aka kashe, minhum daga ciki, wahumul muqatila, su ne mazajen da suka fito dan su yaki manzon Allah, su hukuncin su aka kashe su. Wa ta'siruna fariqa, ɓangare kuma daga ciki aka kama su a matsayin prisoners of war, wato fursunonin yaki. Minhum ay adh-dharari, su ne ƴaƴan da kuma iyalansu. Yaya al'amarin ya faru na Yahudawan? Wadalika anna bani Quraiza, su wannan Yahudawan na bani Quraiza wanda suka taimaka ma Quraisha a yaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, naqadul ahda, sun warware agreement, sun warware yarjejeniya da aka yi tsakaninsu da manzon Allah ma'ar Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Domin sanda annabi ya zo Madina sun yarjejeniya da kungiyoyi na Yahudawa, kabilun Yahudawa. Bazan taba ku ba, garinku ne, ni ma ka ku taba ni. Ku yi da'awar ku, ni ma in yi ta, wanda ya nasara shikenan. Sai suka ga da'awar su ba ta jawo kowa, kullun na ciki ne a ciki, hasali ma na cikin yana fita. Kun fahimta? Nasu baya karuwa sai me? Sai suka ga na manzo Allah me karuwa yake.
Sai hankalinsu na tashi, suka ce mun kyala mutumin nan fa wataran zai mamaye garin nan, ƴaƴanmu ma da ƴan uwanmu sai sun zama ba namu ba, sai sun zama nashi. Tunda an fara samun su Abdullahi ibn Salam suna musulunta, irin su Ka'ab, irin su kaza, sai suka ga kai annabi na ɗiban jama'a. Wannan yasa sai suka ga ba su mara baya da kafiran Qurayshawa a kashe manzon Allah, a kashe sahabbai, a karya musulunci, domin su dawo da ƙarfinsu, su ci gaba da tutiyan cewa Madina ta su ce. Wa kanu ma Quraishin fil Ahzab, sun kasance tare da Quraishawa a yaƙin me Ahzab. Falamman hazama al Ahzab, a yayin da taron dangin Quraishawa, Kinana, Ghatfan, Asad suka tarwatse suka koma Makka, in sarafa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya juya shi ma wal mu'minun da sahabbai ila al-Madina, zuwa Madina, an dawo gida. Wa wada'u silah, suka aje makamansu na yaƙi fi sabahi tilkan laila, a sabah safiyar tilkan laila wannan daren suka aje makamansu na yaƙi. Falamman kana adh-dhuhr, jama'a da safa aka aje makamai, kamar ka ce bayan asuba, ƙarfe 6, ƙarfe 7, ƙarfe 8, ƙarfe 9, ƙarfe 10 a irin awoyin yanzu misali 11, 12, ana zuwa azhar ata Jibrilu, kawai sai Jibril ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alaihi imama min istabraq, yana daure da rawani akan sa, an yi rawanin da alhariri, wani yaji ne na alhariri istabraq, ya rataye rawani akan shi, shi Jibrilu alaihi salam. Rakiban ala baghlatin bayda, yana haye akan alfadara, wata dabba ce alfadara fara, alaiha qatifatun min dibaj, sirdin da Jibril ya zauna akai qatifa dibaj, shi ma wani nau'i ne na alhariri. Sai ga Jibril akan abun hawa, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda Zainab bintu Jahsh, a lokacin manzo Allah yana ɓangaren sasan Zainab diyarwa Jahsh matarsa, wa hiya taghsilu ra'sahu, tana wanke mai gashin kansa. An gane ai, wa qad ghasalat shiqqahu al-ayman, ta riga ta wanke ɓangaren dama, ta da tana wanke ɓangaren mai hagu. Manzo Allah mutum ne mai gashi, kuma yana barin gashi, yana gyara gashin sa sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya rasulullah, Jibril sai ya ce ya manzon Allah, qad wada'ta as-silaha, yanzu kai hakka aje makami dan kana tunanin wa'ancan makiyan ka gama da su, ka manta kana da wasu makiya a cikin gida wanda suka mara ma wa'ancan, ka saki jiki da su ne, baka tunanin gaba suna iya shirya irin wannan don sun gaba su nasara a wannan ba, ai bai kamata a ƙyale su ba, hakka aje makami. Qala na'am. Manzo Allah ya ce ma Jibrilu i, qala Jibrilu, Jibril ya ce afa Allahu ank, Allah ya yafe maka, amma ba haka ya kamata kai ba. Wa ma wada'atil mala'ikatu silah, ka sani mala'ikun da suka rako ku a wannan Ahzab din da aka ce wa junudan me, to su ba su aje makamansu ba munzu 40 laila, tun tsawon kwana 40 daga radda suka ɗauka aka fara wannan fafatawan har yau makamansu na me, na hannunsu. Ana ji ai makamansu mene na hannunsu. Subhanallah. Wa ma raja'at al'ana illa min talabil qaum, kuma mala'ikun suna nan sun dawo, abin da ya dawo da su min talabil qaum, za su nemi wa'annan mutanen Yahudawan nan na cikin gari wanda da kai yarjejeniya da su suka me, ko ba ku gane karatun ba ne, wanda aka yi yarjejeniya da su suka warware, sun ɗauka an sun mara makafiran nan na maka baya za a karyawa manzon Allah, to sai gashi manzon Allah bai karye ba, sai suka koma hankalinsu ya me, ya tashi. Wa qala inna Allaha ya'muruka, takinan Jibril ya ce Allah yana umartanka bisairi ila Bani Quraiza, cewa kai tattaki ka tafi Bani Quraizawa Yahudawan nan, idhhab ilaihim, tafi gare su, ka tafi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kai da sahabbai. Jibril ke ga manzon Allah umarni daga Allah, ya ce fa inni qad qata'tu awtarahum, na riga na tsitsinka tsarkiyarsu. Maka ce tsarkiya wata igiya da ake sawa a jikin baka ko in ce kwari, an san kwari ko? Itacen ba yana da wata igiya ba haka da ake ja bow and arrow wanda ake ja ana wa challawa. To tsarkiya shine autar, watar kenan. Na tsitsinka yanzu ba su da tsarkiyan harbi. Kamar a ce in bindiga ne, mala'ika ya ce na riga na dadde ba albarusan, bindiga ce kawai ba albarushi, Wa fatahtu abwabahum, kuma na riga na buɗe ƙofofin ganuwarsu. Suna alfari da suna kulle ganuwa ba a iya shiga. Jibril ya ce din na buɗe ƙofar ganuwa. Wa taraktuhum fi zalzalin, na ba su cikin wani irin girgiza. Wa alqaitu ar-ru'ba fi qulubihim, kuma na riga na jefa tsoro a cikin me je ka kai musu daidai, ba su da ƙarfin da za su iya faɗa da kai. Shikenan famara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam munadiyan yunadi, take nan annabi ya umarci wani mai kira mai yekuwa, an gane ai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci mai yekuwa da yekuwa ya hau kan wani abu mai bisa, ya ce anna man kana muti'an, ya ku jama'an gari, duk wanda ke biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala yusalliyanna al-asra, kada ya sake ya sallaci sallan mai la'asar illa fi Bani Quraiza, sai ya isa Bani Quraiza. Dama yaushe Jibril ya zo? Da azahar, an riga an yi azahar ya ba da saƙon, aka ce kada wanda ya sake la'asar ta masa face a ina? Bani Quraiza. Ana nufin sur'atu sayr, ana nufin si maza si sauri ta same su a ina? A can. Yan uwa masu albarka, fa hasarahum almuslimuna 25 layla, musulmi suka je garin Quraiza suka yi magarin ƙawanya, suka yi magarin zobe kwana 25. Farko abin da suka fara yi, kewaye garin, ba a fada musu ba, aka kewaye su aka basu. Wannan ma wata hanya ce daga cikin hanyar kashe mutum, silent killing, ba tare da an sa mai makami ba. Yanzu misali mutum ne sai ya ce ani na riga na tanaji abinci, na tanaji komai, ko an zo ba zan buɗe in fito ba. Sai makiyin ya ce ba komai, ina nan a wajen Najira. To yana so ya maka kisa a cikin ɗaki, domin abincin zai me ko ba zai kare ba, ruwa zai kare, abubuwan buƙata za su kare. Ba za ka yadda ka mutu da me, za ka fito ka nemi yadda za ka yi. To suka kewaye su kwana 25, sun ɗauka abin zai zama sauƙi, irin bayan kwana 10 ko 15 za a juya a tafi. Ina jama'a, hatta jahadahumul hisar, har sai da wannan takunkumi da aka sa musu ya wahalar da su. Wa qadhafa Allahu fi qulubihim ar-ru'ba, Allah ya jefa tsoro a cikin me zukatansu. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce atanziluna ala hukmi, za ku yadda ku miƙa wuya ga hukunci na? Fa abau, suka ce a'a ba za mu yi ba. Ka ji taurin kai ko? Shikenan fa qala, sai ya ce atanziluna ala hukmi Sa'ad ibn Mu'adh sayyid al-Aus, to za ku yadda da hukuncin Sa'ad dan Mu'az shugaban kabilan Aus, za ku yadda? Faradu bihi, sai suka ce eh mun yadda, shi ya mana hukunci ba kai ba. Shikenan fa hakkamahu fihim, sai annabi ya sanya Sa'ad dan Mu'az ya zama alƙali, ya yanke hukuncin da ya dace da Yahudun Bani mai Quraiza. Me laifin su wa zai gaya mun? Karya sun yarjejeniya da manzo Allah, sun me? Sun mara ma makiyi na waje baya a yaƙiwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to shikenan, kun yarda da hukuncin shi, to ya muku hukunci. Faqala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce inni ahkumu fihim, ni hukuncin da zan yi a cikin su an yuqtala rijal. An mene? An yuqtala mene? Ar-rijal. A kashe duk mazajen nan da suka yi tarayya wajen a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine an yuqtala rijal wa tuqsamul amwal, wa tuqsamal amwal, dukiyoyin kuma a raba a matsayin mai ganima. Suna da dabbobi, suna da shanu, suna da kuɗi, suna da arziki mai yawa. Sa'ad ya ce a raba dukiyoyinsu. Wa tusba dharari wan nisa, ‘ya'yansu kuma da matansu a kama su a matsayin fursunonin mai yaƙi, sai su zama bayi, an gane ai, su zama kuyangi a cikin musulmai. Sa'ad ya yanke wannan hukunci. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, take manzo Allah ya ce lallai kam laqad hakamta bi hukmillah, kai hukunci irin hukuncin da ya dace, irin hukuncin Allah, min fawqi sab'i samawat, irin hukuncin Allah kenan tun daga sama. Wato Sa'ad yayi hukuncin, ashe hukuncin ya dace da hukuncin Allah ina a sama, cewa a kashe mazajen, A raba dukiyar a matsayin ganima, amma yaransu da matansu ai me a kama, tunda ai da su aka haɗa baki aka karya me alkawari, kuma aka nemi a cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya tabbatar da wannan magana cewa yayi hukunci irin hukuncin Allah a sama. Jama'a, fa habasahum Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsare su fi dari bintil Harf, a gidan wata mata diyar Harf. Wannan mata min nisa'i Bani Najjar, tana cikin mataye ne na kabilan Bani Najjar. Thumma kharaja ila suqil Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ila suqil Madina, zuwa kasuwan Madina, alladhi huwa suquha al-yawm, wanda a lokacin ita ce kasuwar Madinan ƙwaya ɗaya. Annabi da ya je can, fa khandaqa fihi khandaqan, sai ya sa aka haƙa rami mai faɗi mai zurfi ƙato. Thumma ba'atha ilaihim, sai ya ce, sai ya aika ya ce duk a zo mushi da su. Ayi me? A zo mushi da su. Fa utiya bihim ilai, aka zo da su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fihim Huyay ibn Akhtab, a cikin su akwai Huyayyu dan Akhtab, ra'isu Bani Nadir, shugaban kabilar wa Bani Nadir. Shi Huyayyi shine baban Safiya, Safiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Ka'ab ibn Asad, da kuma Ka'ab dan Asad, ra'sul qaum, wanda shine shugaban garin gaba ɗaya, ai Bani Quraiza, wato Bani Quraiza. Wa kanu 600, an ce gaba ɗayan su su 600 ne, aw 700, ko kuma sun kai 700. Fa amara Ali wa Zubair, Annabi ya umarci Ali ya ɗauko takobi, ya umarci Zubairu ma ya ɗauko takobi. Bi darbi a'naqihim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a fille ma mazajen wuya, domin duk mutumin da aka yi agreement da shi, aka yi yarjejeniya, ya zama mayaudari, to in kuka ci gaba da barin shi a cikin ku, to kuma kun zama sakarkaru. Ya bayyana maka irin wannan halin, ka ƙyale shi. Ka gane mutum da shi aka so a kashe ka, Allah ya kuɓutar da kai, kuma ka ci gaba da hudda mai a'a, kai ma ya kamata a tambaye ka wani irin imani gare ka. Ko ba gane karatun ba? Kamar a ce ne mutum yana da mata, saboda ya ce zai yi kishiya, sai ta sa mishi poison a cikin koko. Allah ya taimake shi, da ya tashi zai sha, sai ya ji wani hamami hamami, sai ya fasa, ya duba, sai ya gane lallai akwai guba. Tambaya zan muku, ku ne mata, in kuna da adalci, ya ci gaba da zama da ita? In ko kuka ce ya ci gaba da zama da ita, to ba ku da adalci. Dan ƴan uwa ku cewa mace, ko kuma a'a, tana cikin bacci, ashe ya je can ya haɗa kai da ƴan Yahoo, ƴan ƙungiyoyin mai asiri, ritual, an ce ya kawo kai kuma na mace, zai yi kuɗi biliyan 10. Ya zo da kyakkyawan aska wanda ake ce magaya ma jini na wuce. Ita sai ta yi yanka ta tafi, jini ke fitowa da tsabar kaifi, ba ta haɗuwa da jini. Malamin ko an yanka za a ganta fari fat, ita ba sa haɗuwa da jini saboda irin kaifinta. Allah ya taimake ki, ya zo kina bacci, ya danna zai yanka ki, kika farka, kika kai cafka, Allah ya kwatar da ke, sai ki ci gaba da zama da shi? Yace to Allah ya nuna min, Allah ya taimake ni, yanzu ko baka sake ni ba zan je alkali ya sake ni. To irin abin da ya faru kenan, mutanen an yarjejeniyar su za a zauna lafiya. Irin yarjejeniyar da miji ke yi da mata za mu zauna lafiya. Irin yarjejeniyar matar da miji, mata ke yi da miji za mu zauna lafiya, za a tsara mutuncin juna. Jama'a sun karya, bai kamata a ba su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a fille musu kai. An gane ai, a fille musu kai. Wa tardihim fi dhalika al-khandaq wa tarhihim fi dhalika al-khandaq, kuma a jefa su a cikin wannan rami. Falamma faraga min qatlihim, da annabi ya gama mene kashe su, wanqada sha'nuhum, al'amarin su ya zo ƙarshe. Tufiya Sa'adul mazkur bil jurh, Sa'adu daga baya Allah ya masa rasuwa. Kar ku manta dama lokacin da ake khandaq ba mun ce ana caccallame. To ai daga cikin wanda kibiya ya same shi akwai Sa'ad dan Mu'az. Shi wannan Sa'adin da ya musu wannan hukuncin, dama kibiya ta samai, yayi jinya ƙwarai na wannan dafi da ya same shi.
Allah ta'ala bai kaddari zai rayu lokaci mai tsawo ba, shi kuma ya zo ya rasu daga babil jurh, ya rasu da raunin nan alladhi asabahu fi waqatil Ahzab, wanda ya same shi a yaƙin mene Ahzab. Wa hadarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zo wajen gawan nashi, annabi ya yi masa komai, wa Abubakar wa Umar, da Abubakar da Umar, Allah ya kara musu yadda. Intaha, wannan magana ta kare mulakhasan min al-Khazin, malam ya ciro ta a cikin Tafsirul Khazin. Yan uwa masu albarka, wannan Sa'adu dan Mu'az din babban mutum ne. Ku duba, yayi hukunci bai san haka Allah yake so ba, amma da yayi sai ga Allah ya ce manzo Allah irin hukunci na kenan. Babban mutum, waliyin Allah, yayi abin da ya dace da nawa na Allah. Kuma bari ku ji wani abu da zai tabbatar maka da matsayin Sa'ad. Da ya rasu, wata rana annabi na zaune da sahabbai, sai aka kawo wani hankici almindil, sai kowa na kallo cikin sahabbai suna yaba laushin wannan hankicin. Dan yadin hankici haka yana da laushi, wannan ya taba ya ce yana da laushi, wannan ya taba ya ce yana da laushi. Ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da laushi ko? Suka ce yana da laushi. Sai ya ce lamanadilu Sa'ad ibn Mu'adh fil janna alyanu min hada. Sai ya ce ai hankicin Sa'adu da bargon Sa'adu a aljanna ya fi wannan mai laushi. Kenan ya tabbata ya mai ban ji ba, ya je aljanna. A wata riwaya annabi ya ce ihtazza arshur Rahman li mauti Sa'adin, ya ce hatta ar'alshin Allah sai da ya girgiza dalilin mai mutuwan Sa'adu. Ma'ana mala'iku a sama su kansu hankalinsu ya tashi da aka ce Sa'ad ya rasu. Mala'iku a ina? A sama. Hankalinsu me ya tashi da aka ce Sa'adu ya rasu. Babban mutum ne, Allah na san shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana san shi. Allah ta'ala ya ji kan Sa'adu dan Mu'az, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. Jama'a kun ji irin hukuncin da ake ma mayaudara. Duk mutumin da ya zama mayaudari, hukuncin shi mai tsanani ne, domin abin da suka shine breach of trust, shine gaskiyar da aka yadda da su akan ta sun karya gaskiyar. Ya Rasulullah, ba komai, kai da awaka mu ma mai zaman mu, kar ka taba mu kan mu taba ka. Sai gashi sun cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta a cikin musulmi a yau, duk mutumin da ya zama haka ɗabi'arsa take, ya kamata a yanke masa hukunci a tsakankanin musulmi mai zafi. Na daga cikin hukuncin da za a yanke mai, a datse mai hudda da shi. Kai ai ba da maka datsa kai, ai mai datsa kai shugaba ke datsa kai. Kun gane ai, a datsa hudda da shi, a yanke huddan jakadanci da duk wanda ta zama mayaudariya, ta shiga damuwa, ta shiga kunci, in tana jinya ba mai zuwa gaishe ta. Ita ma an ta je gaida mutane, ta samu fuskan mutane kicin kicin. Wancan na zo gaishe ki na an ce bakin lafiya, eh ya jikin da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi, amin, nagode. To na tafi, to ki gaida gidan. Shikenan ta rasa inda za ta sakanta tunda ta zama mayaudariya. Mayaudari bai da daɗin sha'ani, ba za ka iya gane kanshi ba, ba za ka iya gane fuskan shi ba, ƙafar shi da kanshi ba a ganewa saboda mayaudari ne. Ubangiji ta'ala ya ce wa aurathakum ardahum, tunda Allah ta'ala ya riga ya yanke ma Bani Quraiza hukunci, su kuma sai Allah ya gadan ma da musulmai ardahum. Allah ya ce to yanzu garinsu ya zama naku. Garinsu mene? Shikenan Allah ya gadan ma da musulmi garin. Wa diyarahum, da gidajensu masu kyau masu tsada, Allah ya ce musulmai na baku. Wa amwalahum, da dukiyoyinsu, Allah ya ce musulmi na baku. Wa ardan, Allah ya ce ga ma bushara, zan ma ƙara muku da wata ƙasar lam tata'uha, wanda ba ku riga kun taka ta kun je ba, nan gaba zan baku, inji Allah. Malamai suka ce wannan bushara ne, an ba su wannan kuma Allah ya musu alƙawarin zai me? Zai ƙara musu wata ba'ad nan gaba. Wa hiya Khaybar, ita ce ƙasar Khaybar. Ukhidat, ita ma Allah ya sa musulmai sun kama ƙasan ba'da Quraiza, bayan yaƙin mai Quraiza. Wata taba'atil futuh, daga nan yaƙe-yaƙe suka ta biyo baya. Fatahumullahu Faris, Allah ya azurta musulmi da ƙasar Farisa ta dawo hannunmu. War Rum, Ruma ma ta dawo, wa ghairiha, da wasu su min al-aradi, na sauran ƙasashe, allati zahara Wanda musulmi suka yi rinjaye akai, au yadhharu alaiha almuslimuna ila yawmil qiyama, ko kuma wanda musulmi za su ci gaba da nasara akai har kiyama mai ta tsaya. Wannan ya nuna mana Allah zai ci gaba da ba musulmi da musulunci nasara har kiyama mai ta tsaya. Kuma gashi nan yana faruwa, musulunci a yau yana samun nasara sosai. Duk wannan sukar da kaga ana masa, ai ana mai ne dan saboda yana ci gaba. Ai dama ba a hassada da suka sai ga abin da ke ci gaba. Kuna gane karatun ai? Eh, Bahaushe yana cewa sara da sassaka baya hana gamji toho. Hausa ne aiko? Itace ne gamji, itace ne, bishiya ce, tsiro ne. Ana saranta so da yawa, so da ana yin abubuwa da yawa da ita, ana magani, wasu ma suna kila ɗaukan shi a matsayin abinci, ana yin abubuwa da yawa. Itacen ma ana magani, gamji. Bahaushe ya ce sara da sassaƙewa bai hana an gama kuma ya ƙara growing, ya ƙara tasowa kamar an ƙara shuka wani. To irin yadda musulunci yake kenan, ana saran musulunci, ana sassaƙan musulunci, ana sukan musulunci, ana cire ma musulunci kai. Amma an gama cirewa, gobe sai a zo a samu wani kan. A je tushe a tumbuko shi a ce ai mun gama da musulunci. Kare kake yi. Ai da dai ba na Allah ba ne da an gama da shi. Ai tunda na Allah ne, shi ko kayan Allah ba kai saka gama da shi ba. Domin ai fada tsakaninka da Allah, kai ka san waye mai ƙarfi, kai ka san waye mai ƙarfi a cikin ku biyu. Saraka yan uwa masu albarka, Allah ta'ala wal madi li tahaqquqi huquqihi, wannan madi din da aka yi amfani da shi don a tabbatar maka da cewa abin zai tabbata, wa awrathakum din kenan. Wala yanqati'u alwa'd, alqawarin Allah ba zai taba yankewa ba, illa bin qita'il muslimin, sai radda musulmai suka yanke anit tamassuki bil islam, daga riko dawa. Jama'a, kun koji wannan gaban? Ba ku ji ba. Allah ba zai daina yi ma musulmi taimako ba, ba zai daina tallafa ma musulmi ba, Allah ba zai daina ɗaukaka musulmi da musulunci ba, sai radda musulmi suka daina addinin musulunci. Kenan in mun bar addini, Allah zai bar mu da dabaran mu. Shi yasa ke a karan kanki ki je ki duba ki gani me yasa kike samun matsala, ta sha kanki, ta miki riga, ta miki zani, ta miki hijabi, ta miki dan kwali, ta miki safa, matsala ta rufe ki duka. Anya bakin rabu da Allah ba ne kuwa? Allah da ke son ki a matsayin ki ta musulma, ai ba zai miki haka ba. Ko da zai jarabce ki, zai jarabce ki ne gurgurda abin da zaki iya ɗauka. To me ke sa abin ya sha kanki? Kin bar Allah a wani wuri. Me yasa musulmi yanzu suke shan wuya a duniya? Eh, ban ji ba. Mun bar Allah. In ko muka bar Allah, Allah ma zai ban mu. In ko mun riƙe Allah, Allah ma zai riƙe mu. Gashi nan, wala yanqati'ul wa'd, alƙawarin Allah na taimakon musulmi da musulunci ba zai yanke ba, illa bin qita'il muslimin, sai ran da musulmi suka yanke an tamassuki bil islam, daga riko da wa musulunci. Wallahi in muka riƙe wannan musuluncin, wallahi sai mun fi kowa wadata, sai mun fi kowa arziki, sai mun mallaki abin da ba mu da shi, sai mun fi kowa jin daɗi da kwanciyar mai ƙa'ida. Allah ya faɗi, Allah ya ce daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah ya ce barin buga muku misali, wani gari ne suna zaune lafiya, garin cikin aminci, mutma'inna, suna cikin natsuwa da kwanciyar mai hankali. Kai bari ku ji, suna da security, ba mai zuwa ya ɗauke musu mutane, ba a kashe mutane, babu bandit, ba kaza ba kaza ba kaza. An je ai ƙarshe me ya faru? Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, arzikin wannan garin yana zuwa ta ko'ina, jiragen ruwa su zo da kaya, motoci su sauko kaya, a haƙa rami, wato ai noma a samu abinci, kiwo ko'ina, fishery, poultry ana ta yi, arziki ko'ina, ana da kasuwanci, ana da kaiwa da kawa, interstate trade, ana da international trade, shine intercountries trade. Ɗan Najeriya ya ɗiba ya kai Niger, ɗan Niger ya kwaso ya kawo Najeriya.
Ɗan Najeriya ya je Dubai ya siyo, ɗan Dubai ya zo nan ya saya, ɗan China ya zo nan ya ɗiba, mu ma mu je can mu siyo. Masha Allah, Allah ya ce arzikinta na zuwa ko ta ko ina. Ka kalle yadda Najeriya take, arzikinmu na zuwa ko ta ko ina. Ta sama yana zuwa, ta ƙasa yana zuwa, ta ruwa ma yana zuwa. Shin wannan ni'ima ce? Jin daɗi ne? Kwanciyar hankali ne? Allah ce fa kafarat bi an'amillah. Da daɗi yayi daɗi kuma sai aka koma aka kafirce ma ni'imar Allah. Maimakon Allah da ake bi ya ba da arzikin a ci gaba da wa, sai kuma aka kyala Allah. Allah ya ce ni za a yi ma haka? Fa zaqaha Allahu libasal ju', sai Allah ya lulluba wannan garin da tufafi na yunwa. Kai ka ce Najeriya a yau, dan Allah muna cikin yunwa ko ba a cikin yunwa? Fa zaqaha Allahu libasal ju'. Bar ku ji ƴan uwa masu albarka, wallahi duk da na karanta ayan nan sai in ga kamar da Najeriya ake. Saboda barin tambaye ku, ina iyayenmu masu shekaru 45, 50 zuwa sama da haka? Kano da ba akwai wata dala ba? Dalar ta me? Babu yanzu. Ku yara ƙanana ba za ku santa ba, ni ma ban ganta ba, amma na gani a littafin social studies a makarantar boko. Dala, in ka ga yadda ake wani jerin buhuhuna dala, ko kun san cewa wannan dalar ana zuwa har daga ƙasan waje a yi mai a sai gyaɗa a tafi da shi ƙasan waje. A Najeriya fa ake yin gyaɗan, a noma gyaɗan, a tara gyaɗan, a kwasa a kai ƙasar waje. Dala gyaɗa. Muna da kamfanin citta da ke Kaciya, citta, jinja. Muna da ƙaton kamfaninmu a Ajaokuta na ƙarafa, raw materials, muna da shi. Muna da abin da ake ce ma gashi nan a Kakuri, wurin ƙera makamai. Me sunan wurin? DIC, Defense Industrial Corporation. Defense Industrial Corporation, DIC. Makamai, makamanmu da a Najeriya muke kera su. Wasu makamai ne kawai ake zuwa waje a siyo, amma duk makamanmu, me yasa aka aje ta anan? Saboda ga NDA nan, ga jaji nan, ƙananan sojoji can, manyan sojoji. Ana son makamai a zo DIC. Da a Kaduna aka aje su. Ƴan uwa masu albarka, abinda zai baka haushi, yanzu nan DIC sai dai a kera ƙofofi, ƙofofi ba irin wannan ƙofofi, ba makamai ba. An ci gaba ko an ci baya? To wanda ƙofofi ne yana iya fanteka. Ina kamfanin cittan na Kaciya? Ya faɗi. Ina textile, United Textile na me? Na masaka, ya faɗi. Ku 'yan Kaduna kun san masaka, kun san lokacin da ake da wasu mata da suke zuwa masaka suna siyan abin da ake ce ma irin bayan an gama saka, an gama fitar da atamfofi, me dameji, yawa dameji. Akwai wata mata, Allah ya ji kanta mata rahma, a nan layin Zaurawa, makociyar gidan su Sani, makociyar gidan su Alaminu, na santa sunanta Hawa, Hawa dai, Hawa, ina jin kamar mutum ne Maiduguri. Suna daga cikin masu zuwa su siya a Bushara, filin nan na Bushara, nan suke cin kasuwansu. Allah ya ji kan dan Inno, Alhaji dan Inno na Unguwar Sunusi, su ne manyan dilolin wannan abin. Ina da wayo na sani. Gida gida ake kawo ma iyayenmu tallan kayan masaka da dameji. Gida gida ake kawo. Kaga ana siyan Kampala, ana siyan waye. Yanzu ina labarin masaka? Ba United Textile, ba Kaduna Textile. Ka duba wannan bala'i jama'a, an cuce mu sosai. Kuna gane karatun? NNPC ga ta nan da anan ɗin nan na san akwai matan da mazajen su ƴan mai ne. Haka ne? Mazajen su ƴan mai ne. Akwai yaran da iyayen su ƴan mai ne. Ka duba yadda aka zo a kashe mana NNPC, ko ba kashe ta ba? Ka gane ai, aka kashe ta anan, aka je aka gina ta a Warri, aka gina ta a Delta. Yanzu can mai baje-baje suna ta cin abinci, suna samun kuɗi, mu ko nan wayanda da suke samu babu. Duk wannan yana daga wani abu guda ɗaya, karatunmu ne na yau. Mu musulman Allah muka bari, sai ya bari makiya suka hau kanmu. Kuma kullum in za mu ci gaba da barin Allah, haka kullum makiyi zai hau kanmu. Gashi nan mun karanta da Allah ba zai daina taimakon mu ba, Allah ba zai daina ɗaukan nauyin mu ba, Allah ba zai daina tausaya mana ba, Allah ba zai daina ba mu arziki ba, sai mun saki addinin musulunci.
Tunda mun sake shi mun ce dabaran mu, ƴan mata sun kama shirme, ma iyaye sun kama kwaɗayi, iyaye maza sun saki tarbiyyan wa ƴaƴa maza, ba a neman kuɗi ta halal, ƴan mata ga yaudaran iyaye, ta tashi ta tafi, ina kika je ba a sani ba, ashe tana biye-biye, tana shirme, tana watsewa. Kwana-kwanan nan aka kamo wani mai ɗan ƙaramin asibiti, ɗan ƙarami a nan Rigasa. Aka kamo shi saboda abin da ake ce ma abortion, zubar da wa ciki. Ina tabbatar maka abin da DPO Rigasa ya ce za mu gurfanar da shi ne zuwa headquarter, a wuce da shi kawai. Domin a cikin bayanan da aka samu, wadda aka kama shi dalilinta ya zubar mata da cikin ya kai so nawa. Tambaya, in ka zubar mata da ciki na farko ta zo ta yi kuka, ya kamata na biyu kai mata wa'azi. Wa'azi ya kamata kai mata. Kaga shi ya riga ya wasa wukansa, ya shirya samun kuɗi. Je kiyo ciki ki zo zan zubar, ni dai ki biya ni. Je kiyo ciki ki zo zan zubar, ni dai zan biya ni zan zubar, ni dai a biya ni. Ai wa'azi ya kamata kai. Akwai wata yarinya da ta yi aiki a wani asibiti, dalilin barin asibitin kenan wani lokaci can a baya, ta ce tsakar dare ake sa suna fitar da roba, katuwar roba na jinin da aka zubar, ba a san a zuba shi ya biyo ta makwarara a gane, sai a sa a bayan motan doctor, sai ya tafi da shi ya je ya zubar. Jina ne na wanda aka zuba Madawa ciki. Ka kenan an yi supporting a ci gaba da samun ƴaƴaye marasa mai asali. Mun bar Allah, dole Allah ya ban mu. Allah na son mu, mu ne ba ma san shi. San da Allah yake mana yana da yawa, wallahi tallahi. Wallahi tallahi ba mu san Allah, shi yasa shi ma ya ban mu da dabaran mu. Ɗan uwa masu albarka, wala yanqati'u alwa'du, alqawarin Allah na taimakon musulmai da musulunci ba zai kare ba, illa bin qita'il muslimina, sai musulmai sun yanke an tamassuki bil islam, riko da wa musulunci, kama kanat awailuhum alai, kama yanda na farko haka su ma suka riƙa musulunci, shi yasa Allah ya taimake su. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Allah ta'ala a bisa komai mai iko ne. Wa minhu, daga cikin ikon Allah, taghlibul muslimin, abu ne mai sauƙi Allah ya ba musulmi rinjaye ala man adahum, akan wa'anda me ba su ba. Mai sauƙi abu ne, ikon Allah ne ya ba mu rinjaye akan wa'anda ba mu ba. Idza lam yubaddilu dinahum tabdila, idan har musulmin ba su canza addinin su matakar me canzawa ba. Allah muke roko ka tabbatar da mu akan musulunci, ka kashe mu akan musulunci, ka tashe mu akan musulunci, ka sa musulunci ya mana sanadiyya zuwa aljanna. Allah ya samu dace.
Mai tambaya ta farko take cewa, wai menene hukuncin sai da wani abu a cikin masallaci?
Yau kaman kwana kaɗan an kawo tambaya akan cigiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan cigiya da kuma sai da sai a masallaci. Masallaci ba a sai da komai a cikin shi, ba a kulla ciniki. Kai ko da ma in ce ma malaminu, don Allah malaminu kuna da kaza? Ce eh. Nawa kuke sayarwa? Ce 2000. Amin sauƙi ina so. To ba komai malam, ka kawo 1800. To na siya. Kun ga yanzu ban bashi kuɗi ba ko? Bai ban kaya ba ko? Amma tambaya, ciniki bai kullu ba ne? Tunda ya yadda ya sayar man 18, ni ma na yadda me in siya. Ko ba haka ba ne? To wannan ma bai halatta ba musulunci. Ba ma maganan ga kaya a fili ba, a miƙa kuɗi a amsa. Ƙulla transaction ɗin a haka ma bai halatta ba musulunci. An gane magana? Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce ya ce idza ra'aytumur rajula yabta'u fil masjid, idan kaga mutum yana sai da saide a ina? A masallaci, fa qul, kace masa la arbaha Allahu tijaratak, akada Allah ya sa maka kasuwancin ka riba. Kun ji abin da aka ce, kace ma mai sai da sayarwa a masallaci, ke ce yake sai da kaza a masallaci, kada Allah ya sa maka kasuwancin ki riba. Haka manzo Allah ya ce a ce ma mai sai da saide a masallaci. A je haraba can sai a sai da saidan. Allah ta'ala ya shirya da mu.
Wannan akwai tambaya guda biyu masu kama da juna. Take cewa wai menene hukuncin matar da ta tafi tahajjud bata gaya wa mijinta ba, sai kuma wata je gurin tafsiri ita ma ba tare ta gaya mijinta ba?
Wato ina so mata su gane muhimmancin aure. Jama'a, mace gidajenta biyu ne a duniya. Ɗaya ana zaman shi ne short period, ɗaya kuma ana zaman shi ne long period. Wannan almudda alqasira, wannan almudda at-tawila. Kikan bar gidan iyayenki fa kowa yau baki da shi.
Wayan nan bai gama zama a kanki ba. Kikan bar gidan iyayenki, abubuwa da yawa na rayuwa baki san su ba. Kikan bar iyayenki, duk wautan da kike su suna ƙyale ki, suna cewa ai baki da wayo ne. Wancan mutumin da zai karɓe ki, zai karɓe ki da wauta, ya ta haƙuri da wautanki. A gidan shi zaki iya komai, a gidan shi zaki zama mai hankali, a gidan shi za a dinga ce miki uwa, a gidan shi za a dinga zuwa neman shawaranki, a gidan shi a makota za a ce ana matsalar aure, a ce a same ki. Ana ganin hankalinki ya kai zaki iya gyara matsalar. Duk wannan wayan da ci gaban a ina kika same shi? Ban ji ba. A gidan shi kika waye, kika zama mutum mai cikakken hankali. Ina jin wannan kaɗai in aka tsaya ya cancanci wannan mutumin ya samu wani girmamawa a wurinki. Shi yasa shi Alƙur'ani mai girma ya kalli miji ne a matsayin shugaba wanda yake da ikon da ya kamata a girmama shi. Wuri na farko Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya ce mazaje su suke da me tsayayyu kenan akan wa matayensu, saboda abin da Allah ya fifita sashen su akan sashi. Ya fifita miji akan shi ke da haƙƙin ya aure, ya aje matan inda yake so, ya nemo ya bata, ya ɗauki nauyinta, ya kwaɓa, ya saita mata rayuwa, ya nuna mata me za ta yi don ta zama mutum. Duk aikin shi ne wannan. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. A cikin bima faddala Allahu nan, miji yana iya zuwa ƙarfe 4 ya je asibiti ya nema wa matarsa layi. Haka ne ko ba a yi? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Ya je ko ina ya nemo abinci ya kawo mata, ya yi diga, ya yi gini, ya zama makaniki, ya kwanta a ƙarƙashin mota, ya haƙa rijiya, ya faskare. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Allah ya ɗora masa shi yake yi. Wa bima anfaqu, kuma saboda shi ke kashewa min amwalihim, dukiyarsa akanta. Ba ita ke kashe kuɗi akan shi ba, shi ke kashe kuɗi mai akanta. Ita take haka, shi ke haka. Wannan yana daga cikin ayar da ta nuna mana miji sama yake. Aya ta biyu, walil rijali alaihinna daraja. Allah ce kai maza fa suna da daraja akan mata, suna da muƙami da matsayi akan mata, suna da muƙami da matsayi akan mata. Su san da wannan. Allah ne ya faɗi wannan, wanda ya halicce ki yake yar uwa mai imani. Allah da ya sanadi ya zo ki duniya yake ɗaukar nauyin rayuwarki, shi ya ce mijinki yana daraja akan ki. Aya ta gaba ita ce wa alfaya sayyidaha ladal bab. Lokacin da matar sarkin Masar ta taho a guje ta biyo Annabi Yusuf, ya ki yadda da abin da take so, ya nufo ƙofa zai fita kenan, sai ga ta, sai ga mai gidanta ya shigo ta nan. Kwatsam wa alfaya sayyidaha ladal alfaya, su biyu sai suka yi kicibis sayyidaha da shugabanta. Wa shugabanta? Ladal bab, daidai ƙofa. Aka fara tattaunawa, fa ma jaza'u man kaza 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 kaza. Abin da nake so mu gane, Qur'ani ya ce mana walil rijali alaihinna daraja. Qur'ani ya ce ar-rijalu qawwamuna. Qur'ani ya ce sayyid. Ashe miji shugaba ne. To ya za a yi shugaba ba a nemi izinin sa ba a je a yi wani abu? Kuskure ne, haramun ne ki je tahajjudi ba tare da izinin wa mijinki ba. Kuskure ne, haramun ne ki zo tafsiri bai yadda ba. Kuskure ne kuma haramun ne. Ki nemi izinin sa. Shi arne ne, Fir'auna ne, Abu Jahal ne, musulmi ne. Bayani ne baku da shi, baku da manner of approach. Na faɗi na ce iya magana ne baku da shi. Billahi lazi la la in kun iya magana ko gidan da muke zaune ciki sai mu ce mun baku. Ba ku iya magana ba. Duk kuɗin da ke aljihunmu sai mu zazzage muku. Magana ne ba ku iya ba. Sai ya miƙa muku mukullin mota, ba ku iya magana ba ne. Ba ku iya ba, kina magana gatsai kamar ke ce wata shugaba. Sarakuna haramun ne mata su bari, Allah ka tsare. Ta bari ka ta ƙara, ba kyau gaskiya, ba kyau. Ta sallar tahajjudi musabi ne, ki zauna a gida ki mana. Ha? Zuwa tafsiri wani abu ne na karatu, amma dai ai akwai makaranta da shi yafi zama wajibi. Wannan wani abu ne mu'aqqit, periodical, wata ɗaya kawai an yi an gama. Makaranta ita tafi zama wajibi. Da makaranta ne sai in ce to ki nemo iyaye a zauna in ya hana zuwa. A tattauna a ce to ai sanda za a yi aure an ce abinci na, abin sha na, tufafi na, wurin zama na, addini na, duk kai zaka kula. To ya kuma zaka ce kan je makaranta? Sai a zauna a tuna mai da haƙƙinsa dake, haƙƙinta dake kan shi. Allah ya samu dace. To, Cikin masu bin karatun nan da muke live, wani ya rubuto yanzu cewa yana tambaya a ina ake sa wannan karatun, ko kuma a ina ake, kuma a ina ake sawa. To alhamdulillah, za ka samu karatun in kai searching a YouTube ko kuma a Facebook ɗinka, Tafarkin Magabata TV. Tafarkin me Magabata TV, za ka samu bidiyo na karatun. In kuma kana son audio, to akwai number wanda za a iya baka domin a tura maka audio insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace.
Wanda take cewa wani direba ne ya samu hatsari har mutum biyar suka rasu. To shi ma kuma daga baya Allah ya mai rasuwa. To ƴan uwansa za su yi masa kafara ne?
Asali da yana da rai zai yi azumi 60 na duka rayukan nan guda nawa? Biyar. Haƙƙin da musulunci ya ɗora mai. To kuma ba da rai, shi kuma wannan azumin kafaran da shi da irin azumin kafaran da mutum ya karya azumi da gangan wanda ke sa a yi 60, biyun gaba ɗayansu ba a yafe su, dole sai yan uwa sun me sun ɗauka. Saboda haka yanzu dole yan uwa su ɗauki wannan azumin su yi me su yi masa. Allah ta'ala ya ji kanshi ya yafe masa. Za su rarraba, kilan mutum shida ne sai su ɗauki nawa? Goma goma. In mutum 12 ne su ɗauki nawa? Biyar biyar kenan ko? Amma mutum ɗaya ne zai iya ɗauka duk ya masa guda 60. Allah ta'ala ya ji kanshi ya yafe mai.
Saboda lokaci, yau Juma'a mutane na wucewa, akwai wanda suka rubuto bukatun addu'o'i kala-kala daban-daban. Sannan kuma akwai wata ma daga baya ta rubuto addu'a, ta ce da Allah ɗanta soja ne, an tura shi Sambisa. To ta kawo 500, ta ce da Allah ya mashi addu'a.
Akwai, to kafin mai addu'a, akwai wata makaranta, Madrasatu Hayatuddin al-Islamiyya wa Tahfiz, da ke Kujama Street, layi mai anguwa Labbo, Dan Madami ta Arewa, layi na shida hannun dama, Riga Kaduna. Can kenan, duk wanda ya san anguwan mai anguwa Labbo. Wannan makaranta ta buɗe wani section na karatu ga waɗanda suka yi sauka. Section na karatu ga wanda suka yi sauka, ba tsari ne na mutawassit ba, shi tsari ne za a koya ma mutane tarjaman Alƙur'ani mai girma. An gane tarjama? Fassaran Ƙur'ani da me? Da Hausa. Tarjaman Alƙur'ani tun daga Bakara a Fatiha har me? Har Bakara kuma? Fatiha har Bakara. Fatiha har me? Hannasi. An gane ko? Eh, wannan form ne na wannan makarantar da kuma dokokin da ke ciki. A idan ana da buƙata za a iya zuwa nan sai a ga yadda bayanan suke, sai a gaya ma mutane. Sai wanda ya sauka kuma za su dinga yin program ɗin ne kwanaki 2 a cikin sati, ranar Asabar da ranar wa Lahadi, kuma ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 1. So kaga ba zai taba maka wani abu naka ba, amma mutawassit kake ba zai taba ba, amma kana sanawi ba zai taba ba. So tsarin yana da kyau ƙwarai. Za su karantar da Qur'ani ne da kuma tarjaman Qur'anin, Qur'anin kuma tare da tajwidi, ba hadda ba ne. Qur'ani da tarjaman Qur'ani da kuma wa tajwidi. Ɗalibai da yawa za ka samu ka san aya amma baka iya me fassaranta ba. To ya kamata a san fassarar Qur'ani, yana da muhimmanci. Sanin fassarar Qur'ani ya ba Malam Abubakar Mahmud Gumi dama ya fassara Qur'ani ya mai tarjama. Sanin fassarar Qur'ani da Hausa ya ba Dr. Sani Umar Rijiyar Mai Lemu, shi ma ya tafsirin Qur'ani da Hausa, dukkan mujalladat ya gama gaba ɗaya, irin littafin tarjama na Malam Abubakar Mahmud Gumi. Muna da irin wannan a Najeriya guda biyu muhimmai kuma manya, cikakken Qur'ani. So akwai buƙatar nan gaba kuma a samu a cikin ku wanda za su abin ga. So da haka form ɗin gashi suna ba da shi naira 200 ga wanda yake so, an tashi sai a nema a can. Allah muke roƙo ya samu dace. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akwai ‘yar uwa da ta ba da wani abu cewa ɗanta yana Sambisa. Ya Allah, muna roƙonka da shi da ‘yan uwa musulmi da suke Sambisa, an turo su domin kare martabar ƙasan, kare martabar addini da musulmai. Allah ya kare su, Allah ya kare su, Allah ya ba su nasara akan ‘yan adawa, Allah ya ba su nasara akan ‘yan ta'adda, Allah ya ba su nasara akan makiya, Allah ya kare mana su, ya ba su juriya, Allah ya kimsa musu imani, Allah ya kasance tare da su duk inda suke. Dukkanin sojojinmu a duk inda suke musulmi, Allah ya kare mana su, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, da dukkanin jami'an tsaronmu masu nufin addinin musulunci da ci gaba, Allah ya taimake su, Allah ya tsare mana su. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.